Sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan an wayi gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Niger, wato ƙarfe 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa mai baiwa shugaba Biden shawara kan harkokin tsaro ya tattauna da Yarima Muhammad bin Salman na Saudiya a wani sabon yunkurin Amurka na dakatar da yaƙin Gaza. Firaministan Isra'ila ya yi watsi da sukar da ake masa na baya-bayan nan daga cikin majalisar ministocinsa na yaƙi. A Najeriya, za mu ji yadda al'ummomi da ke karamar hukumar Illela ta jihar Sokoto suka shiga halin ha'ula'i sakamakon matsalar rashin wutar lantarki da ta addabi yankin.
Kafin safe in an yi rasuwa ko da yamma, saboda matsalar tsaro sai a ce sai da safe za a aiki. To dole dole sai mun ɗauki gawa mun shiga da ita har Nijar zuwa Kwanni, sai mu bashe ta mutuware, akan biya jika 5 na sefa kafin gobe a dawo da ita a yi mata sutura.
To har wa yau dai a Najeriya, wasu jigajigan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar sun koka kan yadda lamarin tsaro ke ci gaba da ta'azzara a yankin arewacin Najeriya.
Cin hanci da rashawa ya yi yawa, wanda yake duk abin da ake so a yi, idan an ware kuɗi ma za a sai abin nan ko ma menene wanda yake kuɗinsa ya kai dala miliyan 1 ko miliyan 2, ba za a sayi wannan abin da gaba ɗayan wannan kuɗin ba. Kusan kashi 10 ko 20 za a yi amfani da su.
To muna ɗauke da waɗannan da ma sauran rahotanni a shirin namu, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Mai baiwa shugaba Biden shawara kan harkokin tsaro ya tattauna da yarima mai jiran gado na Saudiya akan wani sabon shirin diplomasiya na Amurka na ƙoƙarin dakatar da yaƙin Gaza. Jake Sullivan ya gana da Muhammad bin Salman a birnin Dhahran da ke ƙasar Saudiya. Ya ce a cewar kafar yada labaran ƙasar, tattaunawar dai ta ƙunshi yadda za a bullo da hanyoyin samar da kayan agaji zuwa Gaza.
It's unlikely that Israel would step up its offensive in Rafah while Mr. Sullivan is in the region.
Wakilin BBC ya ce da wuya Isra'ila ta ƙara zafafa hare-haren da take kaiwa a Rafah yayin da Mr. Sullivan ke yankin, kuma dai ana sa ran ci gaba da tattaunawa tsakanin jami'an Amurka da na Isra'ila cikin wannan watan. Firaministan Isra'ila ya yi watsi da sukar da ake masa na baya-bayan nan daga cikin majalisar ministocinsa na yaƙi. Da yake mai da martani kan kalaman Benny Gantz, Benjamin Netanyahu ya ce aiwatar da bukatunsa zai zama tamkar rashin nasara ne ga Isra'ila. Tun da farko dai Benny Gantz ya yi barazanar janye jam'iyyarsa daga gwamnati cikin makonni 3 idan har Netanyahu bai bayyana shirin bayan yaƙin Gaza ba.
אם תעדיף את הלאומי על האישי ותבחר ללכת בדרכם של הרצל.
Ya ce idan ka sanya kishin ƙasa a gaban zuwan zuciya, ka bi sahun Herzl da Ben Gurion da Rabin, to za mu kasance abokin tarayya a gare ka. Amma idan har ka zaɓi tafarkin masu tsatsauran ra'ayi, lalle za ka tilasta mana ficewa daga gwamnati. Dubunnan Isra'ila ne suka shiga zanga-zanga a birnin Tel Aviv na neman gwamnati ta tabbatar da sakin ɗaukacin mutanen da Hamas ke riƙe da su. 'Yan uwan waɗanda aka sace a ranar 7 ga watan Oktoba sun yi kira da a tsagaita wuta cikin gaggawa. A wani yanki na birnin sai da 'yan sanda suka yi amfani da tankar ruwa wajen tarwatsa masu zanga-zangar adawar da gwamnati. Ranar Asabar ne dai rundunar sojin Isra'ila ta ce ta gano gawar wani da aka yi garkuwa da shi mai suna Ron Benjamin mai shekara 53. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Magajiyar garin babban birnin yankin New Caledonia ta ce yankin da ke ƙarƙashin ikon Faransa na fuskantar ƙawanya bayan shafe kusan mako guda ana tashe-tashen hankula sakamakon sauye-sauyen da aka samu kan 'yancin kaɗa ƙuri'a. Sonia Lagarde ta ce har yanzu babu kwanciyar hankali a birnin Noumea. Mutane shida ne da suka rasa rayukansu kuma an jikata wasu da dama tun bayan barkewar rikicin.
New Zealand says it sought the permission of France to land military aircraft there to repatriate its
Wakilin BBC ya ce New Zealand ta ce ta nemi izinin Faransa na saukar da jiragen soja a yankin domin maido da 'yan ƙasar ta. Australia ma ta ce tana nazarin yadda za a yi 'yan ƙasar ta su bar New Caledonia cikin ƙoshin lafiya. Ɗan damben boxing na ƙasar Ukraine Alexander Usyk ya zama zakaran gama gari na duniya ajin masu nauyi a karon farko cikin shekara 25. Ya doke Tyson Fury na Burtaniya bayan zagaye 12 a fafatawar da aka yi a Riyadh, babban birnin ƙasar ta Saudiya. Amma duk da rashin nasarar da Fury ya yi, zai ɗauki kaso mafi tsoka a kuɗaɗen da za a biya 'yan damben, wanda ake tunanin adadinsu zai zarce dala miliyan 100 na Amurka.
To, gashin labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.